Ɗaruruwan mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP sun mutu bayan sun ba wa hamata iska. Tsohuwar shugabar Taiwan na ziyarar aiki a tarayyar Jamus. Isra'ila ta mayar da gawawwakin Falasɗinawa 15 a gida. Akalla mutane 200 ne aka ruwaito sun ce gagarin ku sakamakon wani ba ta kashi da ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi masu gaba da juna suka yi a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito wasu majiyoyi daga jami'an leƙon asiri da kuma wani tsohon ɗan ƙungiyar Boko Haram na tabbatar da labarin, da suka bayyana cewa rikicin ya ɓarke ne a wannan Lahadi a wani yankin mai suna Dogon Ciku da ke kusa da tafkin Chadi. Kana kuma mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun ba hamata iska, inda ma aka tabbatar da cewa da dama sun mutu. Wani jami'in ƙungiyar sa kai da ke taimakawa dakarun tsaron Najeriya mai suna Baba Kura Kolo ya shaidawa kamfanin dillancin na labarai na AFP cewa sama da mayaƙan ISWAP 200 ne suka ce gagarin ku a faɗan. Ko da yake wani tsohon ɗan Boko Haram da ke zama a Maiduguri babban birni ya bayyana cewa Boko Haram ta rasa mayakanta huɗu ne kawai a rikicin. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya roƙi takwaransa na ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune da yi wa fitaccen marubucin nan ɗan ƙasar Faransa mai tsatso da Algeria Boualem Sansal afuwa. Shugaba Steinmeier ya yi kira a matsayin wani abu mai jin ƙai, inda ya ce idan har aka saki marubucin, yana kuma fatan zai fice daga Algeria zuwa nan, wato zuwa nan tarayyar Jamus, domin kulawa da lafiyarsa, duba da yanayin jikinsa da ya fara manyanta. Wannan kiran na zuwa ne watanni bayan shigar tsamar diplomasiya tsakanin Alger da Paris, wanda ta kai ga ɓangarorin biyu kama 'yan ƙasashen juna. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohuwar shugabar ƙasar Taiwan Tsai Ing-wen ta fara wata ziyarar aiki a birnin Berlin na nan Jamus a wannan Litinin. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Jamus ya bayyana cewa ziyarar ta Tsai Ing-wen ta raɓin kai ce, kana kuma ba ta da wata alaƙa da hukumomi na gwamnatin ƙasar. Kazalika ma dai ba a shirya wata ganawa tsakaninta da jami'an gwamnatin Jamus ba. Amma kuma ana sa ran Mrs. Tsai za ta yi jawabi a wani taron da ake yi kan batun 'yanci mai suna Berlin Freedom Conference da yanzu hakan yake gudana a babban birnin Berlin na nan Jamus. Masu nazari kan al'amuran siyasar duniya na ganin cewa tsohuwar shugabar ta Taiwan na zuwa ne a wannan ziyara a daidai lokacin da ƙasarsa da ke wato a daidai lokacin da ƙasarta ke ƙara matsakaimi wajen faɗaɗa dangantaka da wasu ƙasashen Turai, duk da yake ana mata kallon ƙasa da ke neman kaucewa ta farkin diflomasiyya. Ma'aikatar kiwon lafiya a Gaza ta tabbatar da karɓar wasu ƙarin gawakin fursunoni 15 daga hannun Isra'ila a ci gaba da mutunta yarjejeniyar sulhun da ɓangarorin biyu ke yi na tsagaita wuta a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka. Ma'aikatar da ke ƙarƙashin jagorancin Hamas ta ce zuwa yanzu adadin gawarwakin Falasɗinawa da Isra'ilar ta dawo da su a yankin sun kai 315, kamar kuma yadda yarjejeniyar ta buƙata. An mayar da mamatan ne bayan da Hamas ta miƙa wa Isra'ila gawar wani sojan ta guda mai suna Hadar Goldin da aka kashe a zirin Gaza shekarar bara. Wasu daga cikin shawarwarin yarjejeniyar ta birnin Gaza da ta kunsa har yanzu ba su fara aiki ba, da makon ɓangarorin da suka shiga tsakani na cewa suna ƙoƙari na ganin an fara tabbatar da su. Babban mai shigar da ƙara a Faransa ya nemi kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Paris da ta saki tsohon shugaban ƙasa Nicolas Sarkozy, wanda ke tsare a gidan yari kwanaki 20 bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 bisa zarginsa da karɓar kuɗaɗen haram daga ƙasar Libya domin tallafa masa yaƙin neman zaɓe a shugaban wato yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa shekarar 2007. Tsohon shugaban ƙasar na Faransa dai ya kafa tarihi a yanzu bayan da kasance shine na farko daga cikin tsoffin shugabannin ƙasar Faransa da aka yanke hukuncin tare da tuka wato tisa ƙeyarsa zuwa gidan kaso. Guda daga cikin lauyoyinsa mai suna Jean Michel Daroy ya bayyana cewa wato duk da yake Sarkozy ya kasance mutum mai ƙarfin hali da jajircewa, tsarewar da aka yi masa ta jefa shi a cikin azaba da ciwon zuci mai tsanani. An hango Nicolas Sarkozy a zaman shari'ar bidiyon da aka yi yana mai cewa zaman kurkuku abu ne mai wuya kuma mai matuƙar wahala. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Abdullahi Mamman Ahmadu kenan wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji cewa a jihar Kano tashin wata gobara ya laƙume ɗimbin dukiyar 'yan kasuwa. Muna tafi da shirin labarin wasanni da kuma mutum da duniyarsa. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanan hulɗar DW. Amma yanzu bari mu fara rahotannin daga Najeriya, inda a ranar Asabar ɗin da ta gabata ce hukumar zaɓen Najeriya ta gudanar da zaɓen kujerar gwamna a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Hukumar zaɓen ta ayyana gwamna da ke kan gado da ya nemi wa'adin ƙarshe, Charles Soludo, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ƙurar da zaɓen wato tabbar baya da ita, kusan ɗaukacin jam'iyyun da suka yi takarar da Soludo sun yi watsi da sakamakon zaɓen. A yanzu suna haɗuwa wuri guda a ƙungiyance don ƙalubalantar hakan. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hereby certify that I am the returning officer the 2025 Anambra State governorship election.
Babban jami'i da ya jagoranci gudanar da zaɓen jihar na Anambra, Farfesa Edoga Omoregie kenan ke cewa, ni babban jami'in zaɓe da ya gudanar da zaɓen kujerar gwamnan jihar Anambra Asabar ɗin nan da ta gabata a shekarar 2025 da muke ciki, na mai tabbatar muku an yi zaɓe, kuma ɗan takarar da ya samu mafi rinjayen ƙuri'u shine Chukwuma Charles Soludo na jam'iyyar APGA, don haka shine ya lashe zaɓe.
Is hereby declared the winner and returned elected.
To sai dai jim kaɗan ne bayan ayyana Charles Soludo ɗin, wadda dama akan kujerar ta gwamna yake kuma neman wa'adin ƙarshe, sai nan da nan jam'iyyun da suka yi takara da shi, musamman na AAC da ADC da musamman Labour Party, suka yi watsi da sakamakon zaɓen tare da barazanar ɗaukar mataki. 'Yar takara ta jam'iyyar AAC wadda mace ce, Chioma Ifemeludike, ta ma ayyana kanta da cewar ita ta ci zaɓen, inda ma take cewar:
I saw it. It's appalling.
Ta ce a bainar jama'a aka ringa sayan ƙuri'un masu zaɓe, banda kuma sace-sacen ƙuri'u da kuma tashin hankula da wasu 'yan bangar siyasa suka haifar. Almundahana ga ta nan ƙarara a zaɓen, kuma al'amari ne da ko kusa ba za mu lamunta ba.
This is rigging. This is unacceptable.
Shi kuwa George Moghalu na jam'iyyar Labour da ya kira zaɓen wani wasan yara cewa yi:
The decision is not about me alone. We have a team. We work together. What we are doing now is to collect the evidences we have.
Ya ce ba ni kaɗai ba ne na watsi da sakamakon zaɓen, mun haɗa kai a tsakaninmu mu jam'iyyu, kuma za mu gana da wakilan da muka tura don duba mana yadda zaɓen ya gudana a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar. Bayan kammala hakan ne kuma za mu zauna don ɗaukar mataki na gaba.
We meet and then decide our next line of action.
Jam'iyyar ADC da wani John Nwosu ya yi wa takara shi ma cewa ya sam bai aminta da sakamakon zaɓen ba.
The result does not reflect the true position of our people.
Ya ce wannan sakamakon zaɓen ko kaɗan ba na jama'ar Anambra ba ne, duba da yadda katutun talauci ya samu gindin zama a jihar ta Anambra. Don haka ne ma yunwar da ke tattare da jama'a ta ringa tilasta su sayar da ƙuri'unsu. Kuma a yanzu ina a gaba-gaba wajen tattaro kawunan mu 'yan takara da kuma jam'iyyunmu don ƙalubalantar wannan zaɓe don ceto mu.
What has happened in Anambra State is stopped for the future of our democracy.
Wani ɗan jihar ta Anambra, Benny Okapo, da yake bayyana ra'ayinsa kan zaɓen cewa yi:
Soludo hasn't got any rival.
Ya ce a wannan zaɓe da ya gudana ko kaɗan gwamna Charles Soludo ba shi da wani ƙarfan ɗan adawa da ya fafata da shi. In ka duba jerin 'yan takarar da suka kara da shi, kawai dai an yi zaɓe.
But we don't have anything like that.
'Yan takara 16 ne dai a zaɓen, kuma Charles Soludo ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u 422,664 kawai. Yawan kuma masu zaɓe da hukumar ta zaɓe ta ƙasa ta bayyana adadinsu a rajistar zaɓen jihar sun kai 2,788,864, inda mutane 595,298 kacal suka iya fitowa kaɗa ƙuri'u a duk faɗin jihar. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga yankin kudu maso gabashin Najeriya sai kuma yankin arewa maso yammacin Najeriya. An waye gari da tashin gobara a jihar Kano.
Gobarar da ta laƙume dukiyar miliyoyin kuɗi a babbar kasuwar kayan masarufi ta Singa da ke cikin birnin Kano. Gwamnatin jihar ta bayyana matakan da take ɗauka domin magance annobar yawaitar tashe-tashen gobara a kasuwanni. Hukumar kashe gobara ta alakanta wannan gobarar ta Singa da sakacin 'yan kasuwa da kuma matsalar wutar lantarki da shi ma ke zama musabbabin tashin gobara. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Nasiru Salisu Zango ya aiko mana daga jihar Kano.
Kimanin rumbunan ajiye kaya 19 ne suka babbake a kasuwar Singa da ke Kano a dalilin wannan gobara da aka wayi gari da ita tana ci bayan tashin da ta yi tun da asibayin fari. Ko da yake zuwa yanzu da ake ci gaba da shawo kanta gaba ɗaya babu labarin asarar rai, amma hukumomi sun bayyana cewar an samu asarar biliyoyin kuɗi da har yanzu ba haƙiƙance da yawansu ba. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce sun samu matsala ainin ta shiga da motocinsu saboda cunkoso na shaguna da tebura akan hanya da ma manyan motoci da aka girke a hanyar, lamarin da yasa suna kallon wutar na haɓaka tsawon mintuna 30 kafin su samu hanyar shigewa. Kwamar Rabi Nafi shine sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar ta Singa, ya ce sun yi asara sosai kuma suna ci gaba da kirgawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun tashi da ibtila'i kamar ƙarfe 4 zuwa 4:30 na asuba an samu tashin gobara daga kan falitan da suke kan Ado Bayero Road, daidai gidan tsohon gidan Tasiu Kura wanda Abdulmanaf ya siya, kuma daga baya gobarar ta harbi zuwa shagunan da suke cikin gidan har ta samu tsallakawa. Gaskiya akwai gagarumar asara, sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki kuma ya mayar da alkhairi.
Faruwar gobara a kasuwannin Kano, musamman ma irin wannan lokaci na shigowar hunturu, ba sabon lamari ba ne, domin kwanakin baya ma kasuwar Farm Center ta cuta tare da asarar biliyoyin kuɗi, banda kasuwannin Sabon Gari da Kwari da su ma suka sha fama da irin wannan matsalar. Lamarin da mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Umar Abdullahi, ke bayyana dalilan da ke jawo yawaitar tashin gobara a kasuwannin Kano, waɗanda yake cewa yawanci sakacin 'yan kasuwar ne.
Idan ka dubi ma'amala ta kasuwa, ba ma'amala ce ta mutum ɗaya ba, mutane ne suke taruwa su yi ma'amala da yawa a gurin. To kuma in dai zaka tara mutane da yawa, dole sai an samu wani zai yi sakaci bisa wani abun da ya kamata ya yi bai yi ba, wanda hakan zai haifar da tashin gobara. Tunda ita gobara ba ta faruwa a ce daga gurare da yawa ta fara farar ɗaya, sai dai ta fara daga guri ɗaya zuwa shauran gurare. To kaga ko in dai abu zai fara daga guri ɗaya, to wanda ya yi wannan sakacin za ka ga daga gurinsa take farawa zuwa shauran guraren da za ta wannan barna za ta faru a wurin. To kaga za a iya cewa kusan sakaci shine jigon faruwar dukkanin wata gobara da ake samu a kasuwanni.
Sau da dama idan an sami irin wannan ibtila'i na gobara, 'yan kasuwa da dama na shiga garari na karyewar jari da rashin makoma, domin tasirin addini ya sa 'yan kasuwar ba sa shiga harkar inshora domin kaucewa yin asara. Lamarin da ya sa gwamnatin Kano ke cewar ta fara ɗaukar matakan shigo da tsarin inshorar musulunci domin 'yan kasuwa musulmi su samu tudun dafawa. Shehu Wada Sagagi shine kwamishinan kasuwanci na jihar Kano.
Yawancin mutanenmu ba a so a insurance saboda bai daidai da addininmu ba. Amma wannan Islamic insurance ɗin ya kamata a sanar da jama'a cewa to akwai wata hanya da kuma addini ya yarda da ita wadda za a na taimakekeniya wanda zai zama shine Islamic insurance. A cikin wannan sensitization ɗin, ƙungiyoyin kasuwannin nan za mu haɗa seminar su kuma wanda fire service za su zo su faɗi hanyoyi da za a kare kai wajen afkuwar irin wannan abin.
Yanzu haka dai har wannan lokaci ana ci gaba da bibiyar lunguna da sakunan kasuwar domin tabbatar da murƙushe ɓoyayyen garwashi tare kuma da ƙalelaye asarar da aka yi. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To shirin da rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Muawiya Abubakar Sadiq. A gaba kaɗan za mu tafi jamhuriyar Nijar don jin ziyarar da shugaban ƙasar ke yi. A wani abin da ke zama neman kusanci ga al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar, wato danganin yanayin da ƙasar ke ciki.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tiani ya ƙaddamar da wani rangadi na musamman a sassa daban-daban na ƙasar. A yau ya yada zango ne a jihar Tawa, inda yanzu haka jama'a ke fassara rangadin ta fuskoki daban-daban, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a wannan rahoton da wakilinmu na jihar Tawa Isuhu Mamman ya aiko muna.
Tun da a ƙarshen makon jiya ne shugaban majalisar sojojin Janar Abdurrahman Tiani ya kaddamar da wannan rangadin bayan da a watannin baya ya ziyarci da Magaram da Tillaberi. A wannan karon shugaban ya yi fita ta musamman inda yake rangadi ta mota, kafar da ke bashi damar ganawa da al'ummar na birni da ƙauye. To ko me ke makasudin wannan ziyarar? Bubakar Idrisa Kado, manazarci al'amuran yau da kullum, ya ce ziyarar ta kusantowa ce da al'umma.
Wannan ziyara ya yi ta ne na sada zumunci da danƙon zumunci da kusanci da al'ummar shi da talakawan shi. Ka san wani lokaci an yi magana ko Star General Seyni Kountché bai iya zuwa. To yau gashi an yawaye gari ya shigo cikin ƙasa, ya yawo har ma zonikin da ake dibi akwai matsala gare su, ya shigo kuma ya sabka ya tahiyar ƙasa tahiyar da kilo nawa kowane gari.
To amma kuma wasu na ganin ziyarar ba ta rasa nasaba da yadda jama'a suka fara nuna ɗari-ɗari a 'yan lokutan baya-bayan nan.
To sani na dai shi shugaban ƙasa ba ɗan siyasa bane. To ɗan siyasa ne ke nema shi ke zuwa neman jama'a. Shi mulkin soja ne yake, kuma mutane sun gane gaskiya, sun gane adalci, suna ta goyon bayan shi 100%.
A nan jihar Tawa kamar a Doso, shugaban ya yi jawabi ga al'umma inda ya buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa tare kuma da nuna juriya a daidai wannan lokacin da ƙasar ke neman sabon lumfashi. To koya 'yan ƙasar musamman na yankin Tawa ke ji da wannan ziyarar? Mutare Alhaji Garba Azarori yana mai cewa.
Ba mu taɓa tunanin akwai wani wanda zai samu karɓuwa ba kama General Abdurrahman Tchiani ga wanga ƙarni da ake ciki. Har ma mutane na ta raɗe raɗin cewa ina ma a ce zai ɗebe kaki ya yi takara su mara mishi baya, kamar yadda muka ji har can baya ma haka ake ta faɗi. To tarihi shi zai nuna abin da za a yi gaba.
Waɗannan maganganun da ke tasowa nan da can a yanzu kan iya baiwa sojojin ƙwarin gwiwar cire kaki su kuma tsunduma siyasa, kamar yadda hakan ta taɓa faruwa a ƙasar ga Janar Ibrahim Bare Mai Nasara. To sai dai ga shekaru Alhaji Musa ya ce idan buƙatar ta taso to babu shakka suna masu goyon bayan wannan matakin.
To idan sun san ba mu iya samun madadin su a gaba, to menene zai hana su dawo mai tafiya da su ta farar fulla in ta kama haka domin mu cici ƙasa gatar da su? Don magana gaskiya, miya gurbin 'yan siyasa mun gama da su, kuma bisa teran politika a gaba da a sake mai domina su. Kuma daga cikin sibil matuƙar babu irin to Alai Lamine Zeine wayanda sibil ne mai sun koma soja domin zuciyarsu ta kishin ƙasa ce. To matuƙar babu irin su, bayan shekara 5 da an ka baku, to ku dawo mu sake tafiya da ku ta demokradiyya, mu kai ku inda ake kai ku da hurumi da al'ummar ƙasa take bada shi.
Tsarin wannan rangadin da ke zama irin shi na farko tun lokacin mulkin Janar Seyni Kountché na zagaye ƙasar a mota zai baiwa shugaban ƙasar damar ganin yanayin da ƙasar ke ciki a zahiri, wanda kuma al'ummar ke dakon kawo sauyi gare ta, in ji Asumana, wani dan jihar Tattawa.
Tunda dai Allah ya sa da yayo tahiya cikin mota wurare-wurare daban-daban bisa hanyoyi, ya ga irin yadda hanyoyi suka lalace, musamman da Konni zakuwa nan wurin Tawa. Abinda muke so ga shugaban kasa, idan ya koma ya ɗauki mataki bisa kan wannan. Kuma sannan da nan zai wucewa zuwa Agadas, ita ma hanyar nan sai a hankali dan hanyoyi sun lalace, duba shi gani a mai da hankali bisa gyaran irin wannan hanyoyin.
Kamar dai duk inda yake yada zango, shugaban na ganawa da sojojin yankin domin ba su ƙwarin gwiwa tare kuma da kira gare su da su ƙara jajircewa a yaƙin da suke yi. Kazalika shugaban zai taron majalisar tsaro a jihar kamar ya wuce kan hanyarsa ta zuwa yankin Agadas. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai batun sauyin yanayi. A wannan Litinin ne aka fara taron sauyin yanayi na COP karo na 30 a Belem na ƙasar Brazil, da nufin tsara hanyar da za a bi wajen daidaita matsalar ɗumamar yanayi da duniya ke fuskanta. Sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka dakatar da ƙoƙarin rage hayaƙi mai gurɓata muhalli a ko'ina, ciki har da ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai, musamman ma ƙasar Jamus. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Tsakanin mutane 40,000 zuwa 50,000, ciki har da shugabannin ƙasashe da gwamnatoci daga ƙasashe 200 ne ke halartar taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 40 don tattauna matakan da za a ɗauka don ba da kariya ga muhalli. Ya zuwa yanzu dai ƙasashen duniya sun kasa cimma buri na takaita ɗumamar yanayi zuwa digiri 1.5 na Celsius. A maimakon haka ma dai hanyoyin cimma wannan buri na rufewa ɗaya bayan ɗaya, a daidai lokacin da ake cika shekaru 10 da yarjejeniyar yanayi ta Fari ta 2015. Ɗaya daga cikin manyan batutuwa zai kasance sajewa da sauyin yanayi Saboda ana jin tasirinsa a ko'ina cikin duniya, musamman ma dai a fannin tattalin arziki da yanayin halittu da rayuwar bil'adama. Ƙasashe masu talauci da masu tasowa waɗanda sauyin yanayi ya fi shafa suna buƙatar samun hanyoyin samun amfani da kimiyya da fasaha da kuma ƙarin tallafin kuɗi daga ƙasashe masu ci gaban masana'antu. Muhimmiyar tambaya da ke tasowa ita ce ko ƙasashe za su rage hayaƙin da ke lalata muhalli da sauri ko a'a.